Wannan hadisi an ji cewa Anas dan Malik ya ce mahaifiyarsa Ummu Sulaim. Shin wace ce Ummu Sulaim? Ummu Sulaim waɗansu suka ce wanda shi ya fi yawa sunanta Ar-Rumaisa. Ar-Rumaisa bintu Milhan Ibnu Khalid Ibnu Zaid Ibnu Haram. Ita wannan mata tana ɗaya daga cikin mata mafiya daraja a cikin wannan al'umma gaba ɗaya. Mace ce wadda darajarta ta fi darajar da yawa daga cikin maza ma. Sahabiya ce mai daraja, tana daga cikin mutanen Madina da suke jiran zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun ji labarin musulunci. Mutanensu, mutanen yankinsu suka yi ta karɓar musulunci, sai ita ma ta karɓi musulunci tun farko farko kenan. Sai ta yi tallen musuluncin wa mijinta Malik ibn Nadar. Sai ta ce da shi, ga addini nan, ko za ka karɓa? Ya ce shi ba zai karɓa ba. Ya yi fushi da ita. A ƙarshe dai suka raba gari. Ta ce, ai ni wannan addini ba da wasa zan yi ba. Ko wannan addini? Ya ce mata, ko addinin ko ni. Ta ce, habba kai ɗin me? Ta yi banza da shi, ta riƙe ɗanta, shi kuma sai ya tafi ya barta saboda tsaban baƙin ciki. Ya yi hijira, ya yi nesa da garin, ya tafi Sham, a can ya je ya mutu. Haka shi ya mutu ba a musulunci ba. Sai ta riƙe ɗanta Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hijira ya dawo Madina, sai ta tattara ta bar ƙauyensu, sai ta dawo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni na karɓi addininka kuma na zama cikin waɗanda za mu taimaka akan gwagwarmayar da'awarka, amma ni mace ce, ba zan iya maka wata hidima ba, amma ga ɗana, yaro ne ƙarami amma zai iya maka amfani. Lokacin yana ɗan shekara 8. Sai ta bashi, ta ce mishi, ka riƙe shi don Allah a gidanka, duk abin da kake buƙata ya maka, ka samu ɗan aike tunda baka da ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi ya karɓi Anas ɗan Malik. Ita kuma daga baya sai ta zo wani daga cikin masu daraja a garin Madina, Abu Talha, sai ya ganta, sai ce yana son ta, shi kuma kafiri ne. Ta ce mishi, kai miji ne irin wanda ba a ƙin karɓar irinka, kowace mace da take son miji mai aji ka cancanta, walakin naka rajulun kafir, sai dai kai kafiri ne. Da babban baki ta faɗa, ta ce kai kafiri ne. Ai sunan kenan ko? Sai ce, amma ni dai ina son ki. Ta ce, to ni musulunci ne darajata, don haka kai kana kafiri ba zan aure ka ba. Idan ka yarda ka musulunta, to sai in yarda in aure ka, ni kuma zan yi maka tukuici da cewa ba sai ka biya ko kobo ba, don ba don kuɗin ka zan aure ka ba, la ilaha illallahunka shine sadakinka. Sai ya yarda. Aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya approving din wannan auren, sai ya zama ba ko kobo sai la ilaha illallah. Shi yasa shi kuma ya riƙe ta da amana, don ya san ba kuɗinsa ne ta bi ba, kwabo ta ce ba ta buƙata, ita musulunci ne ya raba ta da wancan mijin ma. Don haka suka zauna da ita zama na daraja da girmamawa, shi kuma ya zama sahabi mai daraja daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan Ummu Sulaim din, in kace za a yi tarihin ta ne, abu ne mai tsayi. Tana da darajoji na musamman. Ɗaya daga cikin darajojinta shine kasancewarta mai riko da addini. Ɗaya daga cikin darajojinta shine tana daga cikin mata masu ilimi a cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin darajojinta shine tana cikin mata masu nisan hankali da nisan tunani da kuma tsananin haƙuri da jurewa abin da maza ma da ƙyar za su jure. Abubuwan da za su iya taɓa zuciya da abubuwan da za su iya taɓa gangan jiki duk tana iya jure su, wanda da yawa daga cikin maza ma ba za su iya ba. Kaɗan daga cikin abin da ta jure shine abin mamakin da ya faru da ita lokacin da yaronta ya faɗi ya mutu.
Ana ta jinyarsa. Abu Talha yana matuƙar son wannan yaro. Anas yake cewa sai yaron zazzaɓi ya tsanani har ya faɗi ya mutu. Tana da yaro Abu Umair wanda annabi yakan shigo har yana gaishe shi. Wannan yaron yana wasa, wata rana sai annabi ya samu ya ɓata rai. Shine ce me ya faru yau kuma Abu Umar ya ɓata rai haka? Ta ce abun wasansa ne ya ɓata. Shine annabi yake shafa kansa yana ya Aba Umair ma fa'alan nughair, ina dan abun wasan ka, kai haƙuri mana, yana rarashin sa. To wannan yaron sai ya faɗi sai ya mutu. Kafin Abu Talha ya dawo daga harkokinsa na kasuwanci ya dawo gida, yana dawowa sai ya samu ita kuma ta lulluɓe yaron nan, saboda a cikin dare ne mijinta ya dawo kuma ta ce masa yaro ya mutu. Sai ta ga ba za ta yi haka ba, ba za ta ɗaga masa hankali ba. Sai ta je ta yi wanka, ta caɓa ado irin na amarya, kawai ta zo ta zauna tana jira ango ya dawo. Mace fa ɗanta ya mutu. Yanzu ba fa ana zancen wai ta yi ihu ko ta sanar da makwabta ba ne, mijinta ma ba ta yadda a fuskarta ya gane ɗanta ya mutu ba. Kana tsammani ba ta damu ba ne? Amma ta ji yanda annabi ya faɗa akan matsayin miji ne, take so ita labarin ta kar ya zama shine breaking news inda zai sa mijinta ya kasa bacci kawai. Don Allah mata ku ɗauki wannan darasin. Allah ya kyauta. Ta ji sahabbai kenan masu yi da gaske. Abu Talha ya zo sai ta ce da shi, shikenan yana zuwa, yana zuwa sai ce ya batun yaro? Ta ce yaro ai yau ya fi sauƙi ma fiye da koyaushe. Huwa askanu maka, ai ya fi koyaushe ma nitsuwa. Bai fi ba? Yana motsi ne yanzu? Ko motsi ma baya yi. Kaga ta yi tauriya kenan. Ta ce shi kenan tunda yaro da sauƙi, uwarsa ta faɗa ba sai ya ji ya buɗe ya gani ba, ya gan shi ma a lulluɓe. Shikenan shi kuma inda ya ganta ta ci kwalliya sai ta bashi sha'awa, sai ya kusance ta a cikin daren. Duk wannan fa bai sa ta yi alamar da zai sa ya gane ba, sha'awa ce take yi na sai sa ta yi haka. Ita kawai saboda ita ta masa abin da Allah zai bata lada ne, saboda macen da ɗanta ya muce yaushe za ta ji sha'awa. To haka ba don wannan ba ne, ta ƙayatar da mijinta kawai take so Allah ya bata lada. Ta san a nan ake neman aljannar, don haka ba za ta bar nan wurin ya wuce ba. Sai da safe sai ta sanar da shi, ya baki gaya mun ba. Sai tashi ya ɗauki yaron, ai sai ya je gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi sai ya ce barakallahu fi lailatikuma, Allah ya muku albarka akan daren jiya. Har an zo an gaya masa, qala nabba'aniyal alimul khabir. Kaji yanda ya annabi sai ce ai yanzu ba maganan wannan ba ne, ko mu je a masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je suka yi masa sallah, daga shi sai Abu Talha da shi da ɗansa Anas, shi wannan yaro Anas ɗin, sai ita kuma tana can baya. Ba gayyato mutane ba saboda sallar ƙaramin yaro ba wani wajibi ba ne. Annabi ya masa sallah da kansa, aka ɗauke shi aka ja ka binne. Wannan addu'ar da wannan namijin ƙoƙarin da ta yin, sai Allah ya sa albarka a daren, sai ta ɗauki ciki a sanadiyar wannan saduwar. Tana ɗaukan wannan ciki kuwa sai ta haifo yaro santalele, a cikin dare ta haife shi. Da safe annabi sallama ya naɗe shi, ai Anas ya naɗe shi, sai ya kawo annabi sallama. Ya samu annabi sallama yana gyaran ɗaurin raƙuma. Sai ya ce ya Rasulallah, Ummu Sulaim ta haifu cikin daren jiya. Shi ya fita daga kasan a gidan annabi sallama yake, ya je gaida mamansa, sai samu mamansa ta haifu, sai ɗauko ɗan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi, ya dube shi, sai ya ɗauki dabino ajuwa sai ya tauna ya sa masa. Ana sai ce ina gani yaro ina yana wawulo da bakinsa yana haɗe yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi ya fara. Saboda haka yana gama wannan sai ya ce ya Rasulullahi sammihi, ya Rasulullahi a sa masa suna. Sai annabi ya ce huwa Abdullah, sunansa Abdullahi. Sai ya karɓa ya tafi. Waɗanda suka girma da wannan yaro suka ce wallahi mun ga albarka a jikin wannan yaro. Yaron nan mun ga ya haifi ‘ya'ya maza guda bakwai, dukkansu manyan makarantar Alkur'ani. To Ummu Sulaim kenan. Yana daga cikin kuma falalarta shine ta kasance wato cikin matan da Suka fi kowa nuna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaunar neman tabarruki da asar ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa ta kai duk wani abu nasa albarka ne, jikinsa albarka, duk abin da ke fita a jikinsa albarka. To ita ta gano wannan, sai ta zama tana cikin wanda suka fi kowa duk wani abu na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ta kasance kamar yadda Imamu Nawawi ya ce, wato ita tana matsayin khalar, ita tana matsayin khalar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam minar rada'a, tana matsayin kanwar mahaifiyarsa ce ta wajen shayarwa. Ina fata ku fahimci abin da nake nufi. Ka san mahaifiyar Annabi sallallahu yar Madina ce, so wadda ta shayar da mahaifiyarsa ta shayar da wannan. An fahimta? Ta shayar da Ummu Sulaim. An fahimta? To shi yasa suke ce da ita da yar uwarta Ummu Haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su yanda baya yi da kowace mata. Yana iya shiga gidansu, yana iya shiga ɗakin su, yana iya keɓewa da su, saboda ita yar uwarsa ce wanda muharramarsa ce, ba aure a tsakaninsu. Amma ba wata mace da manzon Allah sallallahu alaihi yake wannan sakewa da ita bayan matansa sai isu waɗannan guda biyu kaɗai. An fahimta? Shi yasa malamai suka yi ittifaki cewa ita muharramarsa ce. To ita Annabi sallallahu alaihi yakan zo ya kwanta a gadon ta ma, gadon da shi Abu Talha yake kwana, sai ya bacci. An fahimta? Tunda yar uwarsa ce. To in ya zo yana bacci, ita kuma Annabi sallallahu yana yin bacci, tace yana da saurin gumi. To sai gumi sai ya tsatsafo daga goshinsa har ya riƙa diga. Ita kuma sai ta kawo wani dan bututunta, sai wani dan tandunta, sai ta sa, sai rinka diga a kai. Shine Annabi sai wata rana ya farka ya ganta, ya ce me haka kuma? Ta ce wannan abun da yake ɗiga shi nake sawa a cikin turare na in kwaba, sai ana cewa wannan wani irin turare ne babu irinsa. Ba su san sirrin da gumin ka na haɗa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ciki shine wata rana Annabi sallallahu ya shigo gidanta, ya ce a ban ruwa, sai aka mika masa ruwa ya fara sha a tsaye. Yana gama kwankwada, tana karɓa, sai ta balla saman butar inda Annabi ya sha, sai ta je ta ɓoye. Shine Annabi ya ce me kike yi da wannan? Ta ce duk lokacin da yaro ya yi rashin lafiya sai in tsoma in jika sai a bashi ya sha. Manzon Allah ya ce asabti, kin yi daidai. Kaga wannan ai ita daban take. Shi yasa da Annabi ya gane inda take son athar ɗinsa, da aka zo Annabi sallallahu yana halin tafiya, ya zo yin aski, mutane sun yi layi, kowa yana son gashinsa, kowa yana son ya taba, kowa yana son ya samu albarka, ko ƙwaya ɗaya ka samu ya ishe ka. Duk wanda bai da lafiya aka jika masa gashin manzon Allah, ko me ya ciwon sa wallahi sai ya warke. Sallallahu alaihi wasallam. Suka ce musamman ma irin a ce cikinka ya ɓaci yanzu ya lalace, me za ka sha? A'a, ba wani abu, kawai a jika a yi waye. Sannan rauni ya taɓa ka, a jika ruwa a shafa kawai. Shi manzon Allah sa ta ko ta inansa magani ne ga komi. To saboda sanin ita waye, da ya zo mai askin sai ya kasan Annabi sun gashinsa da yawa, sai ya sa ma'askinsa sai ya raba gashinsa biyu, ta nan ɓangaren dama da ya yanke sai ya miƙa raba mutane, ce duk ku raba. Sai ya yanke na hagun ya dunkula, sai ce na Ummu Sulaim, duk wannan naki ne. Sannan yana ɗaya daga cikin darajarta shine wato ta kasance mace ce, wato mai mace ce wadda take gwarzuwa. Kamar yadda na ce tana da ƙarfin zuciya, ha kuma take da ƙarfi na gangan jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da ita yaƙi. Asalin amfanin mata a wajen yaƙi shine idan wani ya yi rauni, nasis ne su riƙa sa masa magani. Asalin amfanin su idan mutum yana jin ishi ruwa su miƙa ruwa, su riƙa zuwa suna dafa abinci, aikin su kenan. Amma ita da aka zo ana yaƙin Hunain, tare da ita aka je da mijinta Abu Talha. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta ta ciro, ta ɗauko mayafinta, ta yi majanyi da shi, ta ɗaure, ta ɗauko wata khanjara, wato wata wuka irin mai lankwasa mai kamar laujen nan, ta riƙe kawai a hannunta. Ha, sai Abu Talha ya ce ya Rasulallah, kaga Ummu Sulaim, kaga Ummu Sulaim fa da wuka. Sai manzon Allah ya ce mata ke fa me zaki da wannan? Ta ce attakhidhuhu idza dana minni Ahadun minal mushrikina bakartu bihi batnahu. Tace na tsaya a gabanka ne, duk wanda ya zo kusa da ni a tanan farka masa ciki cikin mushrikai. Annabi bai hana ta ba, saboda ta ga za ta iya ne abin da sai maza za su iya. Kuma a daidai lokacin a yaƙin Hunain fa mazan da yawa sun gudu. Don Allah ya ce wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Amma ita tana nan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labaran Ummu Sulaim suna da yawa. Yana daga cikin falalarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata lasisin aljanna tun tana duniya. A cikin hadisin nan nasa a cikin Sahihu Muslim, a cikin Masayil Bukhari ne, ya ce na ganni a aljanna da ni da Ummu Sulaim, sai muka ji motsin takun Bilal a cikin aljanna. Wancan hadisin da ya ce ni da Ummu Sulaim daga mun shiga. Allah ya ƙara yarda a gare ta. Ita ma a lokacin mulkin Muawiya ta yi ta rasu. Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare ta. So abin da ake gaya mana a cikin wannan hadisi shine Ummu Sulaim ta zo tambaya ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin mafarki a wurin mace. Ta san mace tana mafarki, shi yasa ta ce menene hukuncin mace idan ta yi mafarki, amma bata san menene mace za ta yi ba idan ta yi mafarki. Shin ita ma kamar namiji akwai wanka a kanta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata hukuncin ba akan mafarkin yake ba, hukuncin yana kan fitar da maniyi ne. Idan mace ta yi mafarki ta ga maniyi, to kamar namiji ne idan ya mafarki ya ga maniyi akwai wanka a kansu. Idan kuma maniyi bai fita ba babu wanka. An fahimta? To a cikin hadisin Ummu Salama tana wurin, tana ji ta faɗi wannan maganar, sai ta ɗan buke ta, sai ta ce fadahtin nisa ya Ummu Sulaim, yau kin kunyata mata, ya zaki zo kina gaya wa namiji cewa mata suna mafarki? Tana nufi kina so ki ce muna da jaraba kenan akan maza? An fahimta? Ita kuma sai ta ce inna Allah la yastahyi min alhaq. Magana ce ta addini, Allah baya kunya akan gaskiya. Ya Rasulullah, a gaya mun amsa. Ta ce wastahayaitu, in ji ita Ummu Salama, ta ce na ji kunya, ya za ta tambayi irin wannan auren Annabi? In ma hakan ne ita a tambaye ta, ita ta tambayi annabin kenan. Saboda in ba haka ba to a bar amsa, ai ba za a bari ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata idza ra'at zalika, idan ta ga abun, yana nufi idan ta ga maniyi, tagtasil, za ta yi wanka. An fahimta ko? To shine sai ita kuma ta ƙara da cewa ha, to maniyi mata suna maniyi ne? So da galibin mata a bisa ɗabi'arsu maniyinsu baya fitowa waje, don haka da yawa daga cikin mata ba su ma san suna maniyi ko ba sa yi ba, ba kamar namiji ba ne. Da yawa daga cikinsu ko da za su yi mafarki maniyin ba zai fito waje ba. Don haka ta ce mata suna da maniyi ne? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da shi mana, amma hukunci ya ta'allaka ga idan ya fito ne. Sai ce mata idan ba sa da maniyi, ta ina idan an yi jima'i ake samun yaro ya yi kama da ita? Idan maniyin namiji ne kadai, ai da yaro gaba ɗaya sai dai riƙa kama da ubansa. Idan babu nata, ai da ba zai yi kama da ita ba. Kuma da masu kama da uwayensu da masu kama da ubansu, suwaye suka fi yawa? Ai masu kama da uwayen ya fi yawa ma. An fahimta? To wannan shine abin da yake cikin wannan hadisi a dunkule. Fa'idojin da suke ciki kuma sai Allah ya kai mu darasi na gaba wanda zai zo bayan sati mai zuwa. Wannan sati mai zuwan babu karatu, sai in Allah ya sa da rai da lafiya sati na biyu bayan sa za mu dora insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.